والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى الدين، وبعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Hussein qal ya ce kana al-khasnu mutalliqan lin-nisa. Allah ya kasance mutum ne mai yawan sakin mata. Wa kana la yufariqu imra'atan illa wa hiya tuhibbuhu. Amma kuma abin mamaki, ya kasance bai rabuwa da wata mace face tana son shi. Wa ahsana 90 imra'atan, kuma aini al-Hasan sai da ya aure ɗai ɗai, ya auri mata guda 90. Ina ba zan fahimta. Tayyib. Wa ibn kada ba wani ya ji wannan ya ce to a tunda an ce Hassan Alhassan, to ni ma ban ta saki. A'a, ana faɗin da yanayin kowa da yanda kowa da bayan da Allah ya masa a cikin sahabbai. Kowannen su yana da yani khususiyat wanda Allah ya tahassusun sa da shi. Ina fata an fahimta. Ana da gaya maka ne yanayin kowa a lokacinsa. Kun gane ko? Aha. In ka bi duka matan da aka ce ya aura ya saka, ya aura ya saka, a bisa husnul dhanni billah, akwai dalilai kuma wanda shari'a ta yarda ya sake su, ya sake su. Kuna fahimta? Don kullum bayan Allah na ƙwarai ana musu kyakkyawan fata ne, ba musu mummunan zato. Ko dan wanka musulmi ba ce kai masa mummunan zato ba, ko an ce kai masa manzana cewa yuzunnu bil mu'minina madha khairan, kuma yan wanku mu'mine zato na alkhairi. Sai dai in kuma abin da ya bayyana kuma, to wannan kuma ba wani kuma abin da za a yi. Allah shi tsari. To sai ce wa ibn Sa'ad an Ja'far ibn Muhammad an abihi, haka ne ko? Ibn Sa'ad ya fitar da hadisi daga Ja'far, Ja'far kuma ya rubuto daga Muhammad, Muhammad kuma ya karbo daga babansa. Kala babansa sai ce kana al-Hasan yatazawwaju wa yatalliq wa yutalliq. Hasan ya kasance mutum ne mai aure kuma ya saki. Hatta khashitu an yuwarrithuna adawatan fil qaba'il, ya ce ham na ji tsoron kada ya gadar da gaba tsaka a cikin kabilu. A ya auri wancan daga wancan kabila ya sake ta, ya auri wancan ya sake ta, me zai faru da wannan? Zai faru da gaba tsakaninsu. Kila wanda aka aura ta farko aka sake ta, aka auro ta, sai su ce wanda aka auro ita ne ta yi mai magani ya saki wancan. Kaga gaba ya shiga tsakanin wani kabila, haka haka haka. Kuna misali ne na bayar, kuna fahimta ko? Tayyib. To kuma ta ba an ce ba wanda ya fi kama da Annabi sallallahu kamar Hassan. To kuma manzo sallallahu alaihi wasallam da cewa Yusuf alaihi salam an ce an ba shi rabin kyawu ko, wanda har daga ganin sa mata suna cikin suka dinga yanka hannuwansu. Wa kunna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Ce kai, tsarki ta barga Allah, wannan ma mutum ba ne, wannan bai zama face mala'ika mai daraja saboda kyawunsa. Amma kuma kyansa shi an ba shi rabin kyau ne, shi ko manzon Allah an ba shi kyau ne gabaki ɗaya. To ina ya za ka kaddara wanda aka ce ya fi kama da manzon Allah daga cikin jinin manzon Allah, kuma ya kyawunsa zai zama? Kuma a ce ya auri mace ya sake ta, in ya sake ta kuma sai ta zama tana son shi kuma. Kuna fahimta? Tayyib. To sai ce wa akhraj ibn Sa'ad, ibn Sa'ad ya fitar da hadisi ko, yani an Ja'far ibn Muhammad, ko na karanta shi? A ban karanta shi ba. Daga Ja'far dan Muhammad an abi, daga babansa. An karrara ne ko, amma kuma ruwayan hadith daban-daban. Kala ya ce, kala Ali, Sayyidina Ali ya ce, ya ahlal Kufa, ya ku mutanen Kufa, dan ku sani Sayyidina Ali ya rayu a ina? A ina ya rasu? A ina ya rasu? A Kufa. Tayyib. To sai ce ya ahlal Kufa, ya ku mutanen Kufa, la tazawwajul Hasan, kar ku aurar da 'ya'yanku ga Hasan, fa innahu rajulun mitlaq, dan shi mutum ne mai yawan saki. Haka kar ku aurar da 'ya'yanku mata ga Al-Hasan. Me dangantakan Sayyidina Ali da Al-Hasan? Da da uba ko? Amma uba ne abin da ya faɗi ƙarya ne ko gaskiya? Gaskiya ya faɗa, domin kada ya zama wani bai fara ce a shekara yawan saki. Faƙala rajulun min Hamdan, sai wani mutum daga ƙabilar Hamdan sai ya ce, wallahi lanuzawwijannahu, Ya ce wallahi sai mun aure masa. To fa, ya ce wallahi sai mun aure masa. Ya ce fama radiya amsaka, wanda ya yadda da halinta ya riƙe ta, wa ma kariya tsallaka, wanda kuma ya kyamata halinta ya sake ta. Uba ya fita, uba ya gaya musu ga halin ɗana ba, kabba ku aure da 'ya'yan mata ga ɗana, saboda mutum ne mai yawan saki. Sai wani mutum ya miƙe daga cikin ƙabila Hamdan ya ce wallahi mu kuma sai mun auren masa, sai mun auren masa. In ya so abin da ya wanda ya yadda da halinta ya riƙe ta, wanda ko bai yadda da halinta ba ya rabu da ita. Me yake nuna anan? Sai na Ali ya faɗi gaskiya, wanda mutum ma ya yi gaskiya. Sai na fula masa gaskiya ga halin ɗansa. Shi kuma wannan mutum saboda yadda da Hassan mutumin ƙwarai ne, bawan Allah ne, ƙwarai waliyin Allah ne, ya yadda ya ce to mu kuma wallahi sai mun auren masa. In ya so wanda ya yadda da halinta ya riƙe ta, wanda kuma ya ta yi nuna wani abu halin wanda ba abin da ba da sauransu ya rabu da ita. Ba shi kenan ba. Wannan shine musulunci a jama'atul musulmin. Amma ba ringa munafici ba. Ana menene abracadabra, the more you see, ku cika mana. A'a, su me suke cewa? Kai ka gyara anamu mahanga na musulunci. Me ake cewa? The more you see, yawwa, the less you understand. The more you see, the less you understand. Abracadabra kenan. Allah ya tsare. Kuna fahimta ko? Saboda ka shi uba ya faɗi gaskiya, shi ma wannan mutum ya faɗi nuna gaskiya cewa sun yarda da Hassan, tare da cewa ba mahaifinsa ya faɗi wannan magana wani don ya ɓata ɗansa. A'a, ya gaya musu gaskiyar lamari ne. Kun ga ashe gaskiya ana faɗin ta komai ɗacin ta, kuma a gaban kowa. In gaskiya ta bayyana a faɗe ta. In ana kan gaskiya a yaba, a ce Allah ya taimaka. In an kauce a ce a nan fa an kauce, saboda Allah ya ce, manzon Allah ya ce a dawo. Shikenan, mutum bai mallaka ma aljanna. Wa kunna qallama yukhzina indahu, amma dai sai dai mata sun kasance kaɗan ne suke rabautuwa a gurinsa. Wa kana qalla imra'atan tazawwajaha illa ahabbatuhu wa sabat ilai. Kuma shi kuma Alhassan ya kasance kaɗan ne ainihin wato mace yake aurenta face ta so shi kuma ta karkata zuwa gare shi. Shiwa Alhassan, kun ga abin daga Allah ne. Ana ce ma wannan mauhiba, mauhiba ne. Kyauta ce daga Allah, mauhiba ce. Abin da Allah ya yi kyauta ya ba mutum, ba wanda sai ya mai. Kowa da irin mauhiba da Allah ya ba shi, mauhiba ce tashi wannan. Kuna fahimta? Allah ya sa mu dace. Wa akhraj Ibn Asakir, Ibn Asakir ya fitar da hadisi an Juwairiyya ibn Asma, daga Juwairiyya ɗan Asma. Ko kun ga nan Asma ashe yana ɗaukan yani zakarun wa unsa. Asma'u sunan waye? Mace. Amma kuma yana ɗaukan me? Namiji. Ku diba, ku kalli abin sosai. Kun kalla? A me aka ce? Aha, an Juwairi ya tabni Asma. Da mace ake nufi sai a ce me? An Juwairiya bintu Asma, daga Juwairiya yar Asma'u. Amma za ka ce kaga wato Juwairi, a sorry, Juwairiya tubna Asma, wato Juwairiya nake so in ce. Juwairiyan sunan mace ce kuma yana ɗaukar namiji. Nan namiji ne. Juwairiya sai ce ibn Asma, ɗan Asma. Kaga duka sunayen guda biyu sunayen mata ne, amma kuma yana ɗaukar sunan maza. Kuna fahimta? Kun ga duka maza ne. Juwairiya tare da cewa ta utani ta zo, amma kuma ba mace ake nufi, mai ake nufi? Namiji ake nufi. Sai aka ce Ibnu Asma, da aka ce Ibnu Asma, shi ma Asma'u ɗin ba Asma'u ta mace ba, Asma ne mai namiji. Kuna fahimta? Tayyib. Qala, yace lamma mata al-Hasan, lokacin da al-Hasan ya rasu, baka Marwan fi janazatihi, sai Marwan ibn al-Hakam yayi kuka a gurin jana'izarsa. Fa qala lahu al-Husayn, sai ɗan wan al-Hasan al-Husayn, kun san su ba yan biyu bane, na ga muku rannan ko ba wai ka'ida bane kamar wani muka saba, maybe dai Ɗabi'a ce ta Bahaushe shi in aka ce Alhassan da Husaini sai mu kaddara wanda aka haifa daga ciki ɗaya a lokaci ɗaya kaza kaza, amma hakikatan ba haka abin yake ba. In ka ga dama haifa maka ɗanka na farko ce mai Alhassan, na biyu ka ce mai Alhussein, muna fata manta, na uku ma ka ce Ahsan, duk da yadda ka so, ko ba ku gane ba. To saboda haka aka ce lokacin da Alhassan ya rasu, lokacin jana'izarsa, sai Marwan ya yi kuka, ya yi kuka a lokacin jana'izar Alhassan. Sai ɗan uwan Alhassan wa Alhussein sai ce masa, a tubiki, yanzu kana yi mai kuka, wa qad kunta tujarri'ahu ma alhalin ka kasance kana husatar da shi, kana husatar da shi abin da kake husatar da shi, kana husatar da shi, amma yana haɗiye wushin. Shi ne tajarru. Asali tajarra alma'a, mutum ya kwankwaɗi ruwa, ya haɗiye ruwa. Kun gane ko? Amma na nufin ka husatar da mutum amma kuma ya haɗiye wushin, kamar yadda Allah ke sifanta mu'minai da cewa wal kadhimina madha wal kadhimina al ghaiz, masu haɗiye wushi. To shi ma Marwan ya kasance, in ba kuma ta ba muka a wancan makon da na shuɗe, ya kasance in ya zo huɗu ba yana zagin wa sai na Ali, kuma Alhassan yana gurin amma yana tankawa, ya nuna cewa yana haƙuri. Kai ka san da ni da kai da mu za mu yi haƙuri mu ji ana zagin iyayen babanmu kiri-kiri ba abin da ya kuma ai ka san wani zai ce ma ko sama da ƙasa ta haɗu sai na kwata ma babana yake, mai babana ya maka, ko ba haka ba ne? To shine lokacin da Alhassan ya rasu, sai shi Marwan ya zo ya kina ta kuka a lokacin da ya shi ne Al-Hussein dan wasan ya ce yanzu kana mai kuka bayan ka riga ka hausatar da shi lokacin da yake raye, ka faɗi maganganu na su ɓata mai rai ka da yawa, to yanzu shi ne zaka zo kana kuka game da abin nan ɗinsa. Faƙala, sai shi Marwan ya ce masa, inni kuntu af'alu zalika ila ahlami min hadha. Ya ce lallai ni na kasance ina aikata haka zuwa ga abin da ya fi haka haƙuri. Shine me wa ashara biyadi ila aljabal, sai ya nuni da hannunsa zuwa dutse. Dutse na magana? Masu fasa dutse, da dutse na da rai ya za a yi da masu fasa dutse? Na ce da dutse na da rai, masu fasa dutse ce masu zame ake cewa tamako ya fasa dutse, da ya za su ji? Da dutse na da rai, masu fasa su ta fafasa shi kenan, suna kashe shi ina me ina raye, ko ba gane ba? To sai ya ishara zuwa ga cewa ya gaya ma Hussein cewa to ai ni na kasance ina aikata abin da kake cewa ina aikatawa ga ɗanka, amin, ga ɗan uwanka marigayi, ina aikatawa da abin zuwa ga abin da ya fi shi haƙuri, shine dutse. Dutse yana magana ne? Ko mai za ka yi ma dutse, dutse zai magana? Ka fasa shi, ka tsalle, ka tokare shi, ka noshe shi, ka sa guduma ka fasa shi, ka sa nakiya ka tarwatsa shi, yana magana ne? Sai ce to na kasance ina yin irin abin da nake yi zuwa ga abin da ya fi haka ma juriya. Kuna fahimta? Wannan na nuna cewa kuma ba abu ne mai kyau ba mutum na raye ma ka ringa husatar da shi da gangan kawai ba da lalura ba, ko babu su, akwai yin su kawai dai su ɓata ma mutum ya kawai su ta faɗin wasu maganganu don ya tanka ko su sa ya ji haushi, abin ya kawo mai kule nan, ko babu su. To wannan nuna cewa bai halatta ba. In bai halatta ba yana rayu, what more of after his death? In kuma bai riga ya rasu ba, tamkar kayi da shi. To wanda kuma yadda matacce yaya mataccen baya raye balle a ce to kenan kaga yau kiyama Allah zai musu mai hisab a bari. Amma ga wasu muna gani bayan Allah ne malumma suna su shekaru da yawa, amma su kuma malumma saboda hasada duk sokar da suka zo sai sun ta caccaka wannan malaman. Amma manzala kuma ya riga ya kashe di, ya ce la tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qad, haqiqa matattu sun tafi zuwa ga abin da suka gabatar. In abin da suka gabatar alheri ne za su gani, in alheri za su gani. To kai me naka da batin shi bayan rasuwarsa? Shi bai riga ya rasu, kai baka rasu ba, kuma kana yi da shi, kana bacin sa akan kuma wasu ma ya faɗi gaskiya, ya ce ayi gaskiya, kai kuma baka san gaskiya, ko ba shi kenan ba? Allah ya tsare. Sai ce wa akhraj Ibn Asakir, Ibn Asakir fitar da hadithi an al-Mubarrid, haka ne ko?
Daga al-Mubarrad, na tsallake. Okay, haka ne. An al-Mubarrad, daga Mubarrid, qala, yace qila lil Hasan bin Ali, wata rana an kace ma Hasan dan Ali, an kace inna Abu Dharr yaqul, aka ce ya kai al-Hasan, haqiqa Abu Dharr mashahurin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-faqru ahabbu ilayya min al-ghina, ya kasance yana cewa talauci ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da wadata. Wasuqmi ahabbu ilayya min as-sihha, rashin lafiya kuma ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da lafiya. Aka ce mawa, aka ce ma Alhassan abinda sahabin manzon Allah Abu Dharr al-Ghifari kasance na cewa kenan, talauci ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da wadata, haka yake cewa. Kuma rashin lafiya ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da lafiya. Da aka gaya ma Alhassan haka, fakala sai ce rahimallahu Abu Dharr, ya ce Allah ya ji kan Abu Dharr, amma ana, ya ce amma fa ni maganan da Abu Dharr ya faɗi kenan shi Allah ya ji kansa, ya ce amma fa ni fa aqulu, ni kuma ina cewa man ittakala ala husni ikhtiyari Allah la, duk wanda ya dogara a bisa kyawun abin da Allah ya zaɓan masa, lam yatamanna annahu fi ghairi al-khalati allati ikhtara Allah la, to ba zai burin cewa lalle shi yana cikin wani halin da Allah ya zaɓan masa gare shi ba. Ba ku gane maganin ba? A'a, kun gane ko ba ku gane ba? Kuskure kuma daidai ne. Kun san dalili? Kun san dalili? Tayyib. Me ya fara cewa? Talauci ya fi soyuwa zuwa gare shi fiye da wadata, saboda sau da yawa wadata yana in yayi yawa yana fanɗarar da mutane su manta da Allah, su bar hanya Allah. Ko ba mu ga ba shi mun ga muna gani yanzu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a cikin hadisi ingantacce, yadkhulu al-fuqara'u al-janna yawm al-qiyama bi qabla al-aghniya bi 500 am. Manzo sallallahu ya ce talakawa musulmi wanda suka bauta ma Allah da kyau a nan duniya har Allah ya karɓi su, to ran tashin kiyama sai sun shiga aljanna sun shekara 500 kafin mawadata da suka kashe dukiyarsu a nan fi sabilillah su shiga aljanna yawmul qiyama. To wanne zaka zaba? Wancan talauci. Kun gana shi? Sannan ɗaya ɓangaren ya ce mai rashin lafiya ya fi soyuwa zuwa gare shi fiye da mai lafiya. Kakkumanta manzon Allah sun ya ce a cikin hadithi muttafaqun alai, Imam Bukhari Muslim suka rawaito, ya ce ma yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala kaza wa kaza wa kaza wa kaza illa me illa kaffara Allah bihi khataya. Manzon Allah ya ce rashin lafiya ba zai samu mumini ba, ko gajiya ko bakin ciki ko ɓacin rai, har ma ya ce hatta shaukatan shakuha, har ma ƙayan da mutum ke takawa ya ji zafi ta kai zuwa kwakwalwarsa, wannan duk abu da ya same shi ba same shi face ya zama kafara ga kurakuransa. To kai baka so? Shi yasa ya ce wasu kuma rashin lafiya shi ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da lafiya, saboda matsayin mutum mumini ne, in ya rashin lafiya babu shakka insha Allah ana kankare masa zunuban da ya a bayan, kafara ne ga kukuran da ya. To wani zaka zo? Hada huwa. Tare da cewa ba kana kira ka ce Allah ka kama rashin lafiya ba, amma da zaɓi ne za ka yi mai. To shi Abu Dharr al-Ghifari kun san sahaba na sallam su yani imaninsu ya kai mustawa a'lal mustawa ya kai. Wannan fa Abu Dharr sananne ne, ya zama well known, ya zama sananne ma'ruf lada sahabatu kullum. Limadha? Lita'affufi, saboda tsantseninsa. Shi yana ganin bai halatta, barkuji, Abu Dharr yana ganin bai halatta mutum ya tara abin da ya fi wadatansa ba na kwana ɗaya. Shi ana shi gani saboda tsantseninsa da tsoron Allahnsa, yana ganin bai halatta, bai dace ba mutum ya mallaki abin da ya fi wadatarsa na kwana ɗaya. Yana ganin kamar almubazzaranci ne. Kun ga wannan ba za ka ce ya yi kuskure ba, iya mustawa imanin shi inda ya kai kenan. Kuna fahimta? Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya. Sai ce wa hadha haddul wuqufi ala rida, wannan kuma shine kaiwa gayan tsayuwa akan yadda Bima tasarrafa bihi alqada, da abin da hukuncin Allah ya juya masa. Kaga mumini ai shi duk abin da ya same shi, wa yake cewa? Allah. In talauci ya same shi, ba zai ce wani ba ne wanci. A mumini in dai muwahhidi ne, ba dan bige bige ba, in dai muwahhidi ne, me kada albata duk abin da ya same bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi wath thamarat. Sai ce me? Wa bashir sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ce me? Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa ulaika humul muflihun, humul muhtadun. Kuna fahimta? To tunda Allah ya alƙawari zai jarrabi bayinsa, akwai wanda zai hana? Allah ya ce sai wallahi billah sai mun jarrabe ku mu ne da wani abu na daga tsoro. Yanzu muna cikin tsoro ko ba mu cikin tsoro? Amma za ka kwatanta tsoron yanzu da tsoron da, tsoron wannan mulkin da wancan mulkin. Inda tsoron wancan mulkin ne, yanzu a masallaci an kukkulle ƙofofi, kuma ba za mu yadda da an hango wata leda ce kai waye mai leda ne fita da ita. Amma an manta da wani lokaci ya wuce. Alaysa kazalik? Tsoron da muke shi yanzu wani tsoro ne kuma daban, amma bai kai wancan ba. Allah ce mu muke tsoro, mu muke jiran ku da tsoro da me? Da yunwa. Convinced ni na gana ko wani kawai evil intent against talakawan Najeriya. That is just it kawai. Amma gaba kana da dukiyarka, ka je inda ka gajiya, ka ci kana so a baka kaza, babu. Ka je ATM ka sa, na ka ce babu, babu. Abin da ya baka shi ba, idan ka sa kata ATM in yayi kurkuru kurkuru, sai ya ce enter your me PIN number. In ka shigar kaza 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 kaza, sai ya ce to wani account, savings or deposit or wane ne or current, sai ka sa ko sai ya fito maka da kuɗi. Ko sai ce amma zai ce, "Would you want to print receipt?" Sai ka ce yes, ko ba ka ba? Sai ya fito ma da denominations din, 20,000 ne, kaza kaza, ga others, others in ya wuce 20,000, 30, 40 and above, ko sai ka gama komai ba ka sarki Najeriya mai ya yi wu, sai ce, "You can take your receipt." To receipt din banza, to receipt din banza mana. You can take your receipt. Baba, baba, ko naira ɗaya bai fito ba na. To receipt ɗin ka fito da shi, me a cikin receipt ɗin? Zero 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 kobo, ba amfani. Saboda Allah, wannan daidai ne a duk duniya, a duk duniya. Ku yi ma haƙuri, a duk duniya a je a bincika. Shi yasa akwai bambanci tsakanin wanda ake ce ma economics da kuma banker wanda suka zauna. Na karanta business administration. Abin da ake yanzu ba tattali ba ne. Duk duniya yanda ake canza kuɗi, muna da denominations, misali ba 500 ba, da 1,000, da 200 ba, su muna ke sa canza shikenan. Ba sai an ce ma mutane duk wanda bai kawo kuɗin shi daga yanzu zuwa lokaci kaza ba, shikenan ba za a karɓa ba. Kun instilling fear into you. Wannan ba daidai ba ne, bai daidai ba ne. Abin da ake yi, za a canza kuɗi, kowa ya sani, shikenan, shikenan kawai. Su wanda suke da al'amarin ke hannunsu sai su ci gaba da mai printing ɗin sababbin kuɗin. Ai dole mutum zai kawo kuɗi banki. Da ya ga kuɗi banki, kaga tsofaffin sun tafi kenan, sababbin sun. Haka ake yi, mutum ba wanda ya sani, a gama lafiya lau. Shi yasa I will never be convinced duk wanda zai zo kawai yana goyon bayan ƙarya ne. Haka ake yi. Na san lokacin da aka yi canjin kuɗi na 1973, ina ɗan ƙarami ba, ina iya tunawa, su baba su sani. Na 73 ne ko 73, haka aka yi. Na sai aka yi da aka ba mutane wahala ake ma mutane yanzu. Ba kawai za a canza kuɗi kenan, an yi makin period ɗin kowa kai ku kai ku kai. Yanzu na san wasu, kila baban Kabibiya yana da kobo na da, kila wasu na nan da ije da shi naira 50 na da.
Lokacin ma malam gaba ɗaya aka canza.
Ana son a yi don wata manufa ne. Ana da wata manufa ne.
Shikenan, Allah ya sake.
Malam, wancan kuma na 73 gaba ɗaya aka canza kuɗin.
Kuma lokacin wannan shugaban kasan, banda kafin namu na yanzu, lokacin ce mai malfa, kun gane shi ko ba? Lokacin shi an canza naira 100, naira 100 yaya har yanzu tana nan kuma, amma me tana tafiya saboda ko wancan.
Ba manufa wancan.
Ok, to ka gama magana. Malam ya ce saboda akwai wata manufa, kuma haka ne ko? To amma mu Allah muke roƙo ya kare mu ya, amma kuma dole ne a fito a yi magana. In an magana har ga Allah ba mu da me, amma aka shiru to an goyi bayan ƙarya a ta cutar da mutane, kuma Allah zai kama. Ko da zo abin ya bata mu da na gani aka ce to a gwamnan Central Bank ya ƙara kwana 10, kwana 10. Amma su Senate da suka yi nasu abin nan, don su wani ya ce shi gari ya kamata a bada wata 6. Haka ce to kun ji abin da wannan ya kawo bill, shi wane ne shi speaker shi ne Ahmad Lawal ko ya ce don yawa Senate president ya ce don su wanda sai da ce ai, kowa ya ce ai, sai ce to wanda kuma ya ce to ka ce ai menene me kake cewa da ai so bai ko shikenan. To ya kamata a ce da haka, amma saboda su ba su da wai ƙarfi, banki daban su kuma daban, on massive circulation yadda kowa zai samu da sauransu. Ba a yi shi ba a takura. Wani ya zo ce mun wai ai yanzu wai the world is going cashless. To na mu wa duniya ta tafiya kawai yanzu ba magana riƙe kuɗi a hannu da cikin karatu ya jama'a. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Wannan kawai shi ne, Allah ya sa mu dace. Ina muka ɗaya? Tayyib. Sai ya ce wa wali al-Hasan ko ba shi ba ne shafi yawwa. Wali al-Hasan radiyallahu anhu al-khilafata ba'da qatl abihi bi mubayati ahli Kufa. Al-Hasan Allah ya kara masa yadda ya jibinci khalifanci, shi ake ce ma al-khalifatu kam al-khalifatu al-khamis, shine khalifa na biyar ko. To Hassan dan Husayn, amma Hassan dan Ali bin Abi Talib Allah ya kara masa yadda ya jibinci khalifanci bayan kashe mahaifinsa wa Aliyu bi mubaya'ati al-Kufa, saboda mutanen Kufa sun yi mai mubaya'a. Tayyib. Fa aqama fiha 6 ashhurin wa ayyaman. Sayyidina Al-Hasan radiyallahu an ya kasance khalifan musulmi a can Kufa tsawon wata 6 da wasu 'yan kwanuka. Sun masara ilai Mu'awiya, sa'an nan sai Mu'awiya ya tafi zuwa gurinsa. Wal amru ila Allah, al'alin al'amari yana zuwa ga Allah. Fa arsala ilayhi al-Hasan, sai al-Hasan ya aika zuwa gawa, zuwa ga Mu'awiya, yubdilu lahu taslim al-amr ilai, yana miƙa masa sallama al'amari zuwa gare shi. Kuna fahimta? Ala an takuna lahu al-khilafata min ba'di, a bisa cewa khalifanci zai kasance gare shi bayan shi al-Hasan. Ba an zauna lafiya ba. Dama Mu'awiya da wa da mahaifin al-Hasan ko shi suka yi takara ko haka za mu ce ko Mu'awiya da Ali bin Abi Talib shine baban al-Hasan ba. To Allah ya ba Sayyidina Ali, amma Mu'awiya yanzu dai yana me, yana nema. Kuma kan kuma ta yaƙin da aka yi na Siffin tsakanin wa da wa, tsakanin rundunar Ali da rundunar wa Mu'awiya. Kuma manzo Allah ya yi prophesizing cewa wannan yaron tun Al-Hasan yana ɗaya yaro, ya ce wannan yaron Allah yadda Allah zai sasanta wasu jama'a guda biyu wanda suke da shi, Allah zai sasanta su da shi. Kuna fahimta? Mana abin yaƙin zai kare da shi, sulhu zai tabbata da shi. Kuna fahimta? To shine da Muawiya ya taso, da Muawiya ya ji cewa bayan ga Sayyidina Ali, ya ji cewa mutanen Kufa inda Sayyidina Ali ya rayu sun yi ma dan Sayyidina Ali Al-Hasan mubaya'a, sai ya taso takanas ta Kano. Eh malam, ƙwarai kuwa, amma ba kanan nan ba ko? Yawwa. Ya taso takanas ya taho zuwa gurin wa? Zuwa gurin Al-Hasan. Shi kuma Al-Hasan da ya gane al'amarin, shi kuma dama shi shugabanci ba duk sahabbai ba wanda yake kwaɗayin a ba shugabanci, ba wanda yake kwaɗayin da ake nima yanzu a bani a bani a bani. Su suna diban me zai biyo bayan haka, in zai kai su wuta ba sa so, gwamma su ci gaba da bautan Allah, su ci gaba da bautan Allah subhanahu wataala hatta Allah da kasance a kansu. Maka sayyidina Alhassan da ya fahimci cewa Muawiya fa har yanzu wannan son khalifancin yana me, yana cikin zuciyarsa, sai ya aika zuwa gare shi, yana cewa yana miƙa masa al'amari, ya sallamar da al'amari zuwa me, zuwa gare shi, amma a bisa sharaɗin cewa zai zama khalifa bayansa. Muawiya zai zama khalifa bayan wa? Bayan Al-Hasan.
Wa ala an yutaliba ahadan min ahli al-madinati wal Hijaz, kuma a bisa cewa ya nemi wani, kai ya nemi wani ɗaya a bisa jejeniya kenan, cewa kashi Muawiya ya nemi wani ɗaya daga cikin mutanen Madina wal Hijaz da Hijaz wal Iraq da Iraq bi shay'in, kai nemi su da wani abu mimma kana ayyamu abi, na daga abin da ya kasance a kwanukan babansa, wato a kwanukan Sayyidina Ali yana khalifanci. Ya yadda? Kun gane ko? Wa ala an yaqdiya anhu diyunahu, kuma a bisa ya biya masa basussukan da ake bin shi. Kuna fahimta? Yace in Muawiya zai wannan, to shi a shirye ke sallama mai khalifancin, in zai iya biya ma babansa bashin da ake mai basussukan da ake binsa, kuma sannan ba zai bi wani ba da ƙulli na abin da ya kasance a zamanin wa, a zamanin mahaifinsa. Kun fahimta ko? Fa ajabahu Muawiya ta ila ma talaba, sai Muawiya ce eh, na yadda zan yi duk abin da kace, saboda yana son mai, ina son wannan khalifancin. Don haka fasalaha ala zalika, sai suka yi sulhu akan haka, suka yi sulhu akan haka. Fa zaharatul mu'jizatun nabawiyya, kaga a nan sai mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin faɗin mai tsira da amincin Allah su tafi daga shi da ya ce yuslihu Allahu bihi baina fi'atayn min almuslimin. Yace wannan yaro tun yana dan ƙarami, manzo Allah ya ce wannan yaro akwai yiwuwan Allah zai sulhunta tsakanin wasu jama'a guda biyu daga cikin musulmai da shi, kuma gashi ya faru. Sadakar Rasulul Karim, kuna fahimta? Tayyib. Wa nazala lahu anil khilafa, sai Allah sai ya ce to na sauka na ban maka khalifanci, ya miƙa ma Muawiya ragaman khalifanci. Sai mala ya ce wa qad istadalla al-Balqini bi nuzulihi anil khilafa, haƙiƙa Imam al-Bulqini ya kafa dalili ko hujja da saukan Al-Hasan daga khalifanci, allati hiya a'zamul munasib, wanda ita ce mafi girman matsayai, positions shine manasib, matsayai, ita ce akwai matsayin da ya fi khalifa? Babu. Ala jawazin nuzuli anil waza'if, Imam al-Bulqini ya kafa dalili cewa to tun daga shi Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ya sauka daga khalifancin wanda ya gada daga babansa da mubaya'an mutanen Kufa, bayan ya sharɗanta ma shi Muawiya wasu sharuɗa kuma ya yadda zai yi. Kuna fahimta? To sai Imamu Bulqini ya kafa dalili akan cewa kenan ya halatta mutum ya sauka daga barin wasu ayyuka da aka bashi, wasu matsayi da aka bashi. Ya halatta. An zaɓe shi ya ce ku yi haƙuri don Allah, ku yi haƙuri don Allah, abin ya mun nauyi, na sauka, na sauka na bambawa ne. Wato misali, mutane kowa na son shugabanci, ko ba ka ba ne? To sai kaga cewa kai ma kana cikin contention din, amma abin na nema ya kawo rigima da za a iya zidda jini. Sai ka ce kai ka sauka, wani ma ya ce ni ma na sauka. Yanda zai zama in dai musulmi ne akwai maslaha a ciki, in an ban mai shi kadai ba shi kenan ɗaya, amma musulmi har wajen mutane biyar. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yasa aka kira waɗannan mutane guda biyar. Ce ni abin da nake gani, kuɗi ba wane ne ya fi jama'a cikin ku, kuma wane ne zaɓensa zai fi zama maslaha ga al'umma musulmi ga baki ɗaya, ku sauka ku ban masa, ɗan uwanku ne musulmi. Ina gaya ma a nan take wasu suka ce kai, shi malam ba ɗan siyasa ba ne ba gaskiya, malam ba ɗan siyasa, malam kai ba ɗan siyasa ba ne, kawai kare ban mu. Suka ki yadda da shawarar malam. Me ya faru? Wallahi kafirin nan shi ya ci. A to musulmi guda biyar suna neman matsayi guda ɗaya, kafiri guda ɗaya na neman matsayi. Su kafirai za su dunkule su bawa su ba kafiri. To mu kuma yanzu musulman mu koya aka yi sai me? Sai ya rarraba, wani zai ce ka ni Alhaji wani, wani ya ce a ni Alhaji wani. Kaga mun shatirin boss ɗin mu, su ko sun dunkule guri ɗaya sun me? Haka ya faru. Kuma bayan abin ya faru, Mun ji kunya. Ban mantawa, Juma'a mai kewayewa na yi sallah a Maiduguri Road. Babban ɗalibin a Sheikh Mahmud Gumi, ɗaya daga cikin manyan malamin a Sheikh Lawal Abubakar, ya hau kan mumbari, kafin ya fara bayanin abin da huɗu ba ta kunsa sai ya fashe da kuka. Ya ce yau mun ji kunya. Ya fashe da kuka, kana jin wanda suke gida mata suna jin kukan malam ta loudspeaker. Malam ya yi bakin ciki, Sheikh Lawal Abubakar. Amma na tabbatar maka, ana fitowa daga masallaci wasu suka fara cewa kukan munafinci ne. Wallahi ban manta, ina polytechnic lokacin. To mutanenmu, yaushe za mu yi hankali? Amma har yanzu kuma ba mu yi hankalin ba. To shikenan, manzo Allah da ya ce la yuldagul mu'min min juhrin marratayn. Manzo Allah ce ba a cizon, ba a harbin musulmi a cikin rami ɗaya sau biyu. In musulmi ya sa hannu a cikin rami ya ji wani abu ya harbe shi, to in ya tashi komawa ai zai koma cikin shiri ne, ko dai ya kashe abin da ke ciki ko abin da ke ciki ya me ya kashe shi. Amma mu namu har yanzu a'a, mu yanzu kawai mu kullum compromise, compromise, compromise. Da an dan cika ma mutum aljihu ko ya ji dan alarm, alert, ko ba ma alarm ba, alert, ya ji alert, shikenan kawai. Ba abin da muke a nan sai mu ce fala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Al-isharatu takfi lil aqil, ishara ta ishi mai hankali. A word is enough for a wise. Allah ya samu gani. Wa kana nuzuluhu anha fi sanati 41. Saukan Al-Hasan daga khalifanci ya bama Muawiya ya kasance ne a shekara ta 41 fi shahr Rabi'ul Awwal, a watan Rabi'ul Awwal. Wakil an kace al-akhir, a watan Rabi'ul Akhir. Wakil an kace fi Jumada al-Ula, a cikin Jumada al-Ula. Fa kana ashabuhu yaquluna la, har mutanen Al-Hasan masu san shi wanda suka yi mai mubaya a zama khalifa, sai suka dora suna ce mai, in za su yi addressing ɗinsa, in za su yi magana shi, sai su ce mai ya aral mu'minin, ya aibin muminai. Eh, ba su ji daɗi ba mana, sun zaɓe shi khalifa, shi kuma yanzu ya sauka daga khalifancin ya bawa Muawiya, so ba su ji daɗi ba. So in suka haɗu shi, in za su yi address, sai su ce masa ya aral mu'minin, ya aibi. Me ma'ana aibi? Kowa na san aibi. Ya aibin mu'mini, haka suka ce mai. In suka ce mai haka, fa ya kuli, shi kuma sai ce musu al'aru khairu minan nar. Sai ce eh, aibi ya futa, ai aibi ya futa. Aibi ba da aibi ba ne, ai za mai kana aibi, amma an da mutum da imani ai aljanna shi. Da a ce kuma a bari musulmi su koma suna kashe junansu, ina za su tafi? Wuta. Misali ce idza takal muslimain bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi ayn fi an-nar. قال يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال إنه حريص على قتل صاحبه. Mazala ce idan musulmi guda biyu suka haɗu da junansu da takubba, kowa da takobi, to da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk wuta za su. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, mun yadda shi wanda ya kashe zai tafi wuta, to shi wanda aka kashe ba me zai sa kuma ya tafi wuta? Yace shi ma ai yayi kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, so wannan niyyar da ya kwaɗayi ya kashe ɗan uwansa ɗin nan ta shigar da shi wuta, ta yi qualifying ɗinsa zuwa ga wuta. Shi kuma wanda ya kashe dama ba sai an faɗi ba. To da a ce musulmai su koma su ta faɗa cikin wuta, ba gwamma aibi ya kasance ba? Aibi dai a nan duniya zai ƙare aiko. Dan mutum kuturu ne a nan duniya, mumini kuturu a nan duniya, Allah zai tashe shi tashin kiyama kuturu? La, mutum makaho duk a nan duniya bai taɓa ganin ko ba, an haife shi makaho. Ha? Shi na ke tema al'akma. Akwai bambanci da tsakanin al'akma da al'a'ma. Al'akma huwa alladhi wulida a'ma, shine wanda aka haife shi makaho, haka Allah ya so, akwai wanda sai maganin shi. Amma al'ama wanda an haife shi yana gani, amma wasu dalurori ko rashin lafiya ba kwandon ko nabu sai sa ya bai gani, ko kuma me kuke kiran wannan diabetes ko wane ne, diabetes sauransu, ido gashi kulu-kulu kamar yana gani amma bai gani da sauransu. Wannan kaga ama kenan. Kuna fahimta? Haka kullum mu ringa duba abin da ke shine asla, abin da ya fi su gare mu sai mu yi shi.
In goma haka ba, Allah ya tsare, ba fata nake ba. To kamar yanzu muka fara shan wahala. Allah ya tsare. Na'am injiniya, na'am injiniya.
Na shigo kenan yanzu ji bayani da kake yi, na ji kuma ina son ɗan response kaɗan.
To Allah ya sa nan. Na'am.
To gashi mu mutanen mu suke cewa wai Atiku yana da matsaloli, bai yi ma kasarsa, misali yana ba shi kasa. To wai ina abubuwan mu muke faɗi bai da aibu suna kare can kusa sa su kuma haka, duk da cewa ga abin da aka ma musulmai a can sati kuma karara an ga wanda ya yi da cutar da mutanen haka ake ta lalaba shi da cewa zai ci zaɓen. Mu kuma nan da muke ganin muke da haske, misali inda a iya sa namu da ya ci din, sai muke zuwa muke wani abubuwa. Malam za ya yi tun da ke sauran nan zaɓen mu, ya za ku canza narrative din mutane san cewa ya zama wani wajibi mu yi namu din? Because already idan ba namu muka yi su ba, mun riga mun ga irin cikin siyasa da ake ƙasar za ku iya yi ku kenan malamai da yake za ku
To ko da yake To ko da yake gaskiya injiniya, very sorry, na riga na wani alkawari saboda ai kila baka sa alkawarin da ne ba. Na ce ka yi haƙuri, na riga na alkawari tun da na ga abin da ya faru wancan lokaci, na ga mutane ba don Allah suke ba, duniya suke nema. Na ce to in Allah ya so ban kuma tsayawa akan bari in magana game da abin da ya shafi wannan. Wallahi wallahi billahi. Ya gurin jiniya, Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi? Mun kai gaba? To na'am, amin. To ina zo injiniya. Wakila Jimadal Ula ko an ka ce ya ainihin wato sauka daga khalifanci ne a Jimadal Ula. Fa kana ashabu yaquluna la, har mutanen sa suka ce suna ce masa ya arul mu'minin, ya aibin mu'minai. Kaga wai ba su ji daɗin abin da ya ba, suna cewa ya aibin mu'minai. Fa yaqulu, shi kuma sai ce al'aru khairu minan nar, shi sai ce musu aibi ya fi wuta. Kun gane ko? Yawwa. Wa kana lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa assalamu alayka ya muzillil mu'minin. Wani kuma ya ce masa aminci ya tabbata a gare ka ya kai kaskancin musulmi, kaskancin mu'mini. Kaga wato sun jawo shi wai mana me yasa zai ba Muawiya, shi da suke ambata shi da irin wannan. Aminci tabbata a gare ka ya muzillu, ay ya dhillatul mu'min, ya kaskancin mu'minai. Faƙala, shi kuma sai ya ce musu lastu bi mu'minin, ni ba kaskancin mu'minai ba ne, walakin ni karitu an uqtalakum alal mulk, sai dai ni ina kyaman a yaƙe ku a kashe ku akan mulki. To da a kashe ku ba gwamma na sauka ba, ba a kashe ku ba. Ha, wannan shine shugabanci a taƙaice. Allah ya ji kansa Ahmadu Bello Sadon Sokoto, ya san za a yi mai ku. Har Akintola ya ce mai Ahmad, look, let us run away, let us fly away. Ya ce what about my people? Abin da ce masa kenan. Ya ce Ahmad, zo mu gudu mu tafi. Ya ce mutane na ba. Ya ce a mutane na. To ƙarshe ya yi mai ya yi shahada. Ya jama'atar musulmin, kuma ga nan har duniya ta nade ba za a fara yi musu addu'a ba. Allah ya ji kan sha, ya ji kan ribatu, ba wannan ribatu, ba wannan ribatu, wannan ribatu asalin ribatu din ila ma kakan shi ne. Allah ya ji kansu ga sunan da yawa. Allah ya ji kansu ga sunan wanda suka dawo daga baya baya ma, su Aminu Kano, su Shehu Sha, duk sun tafi, duk abin nan ɗinsu ne. Kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana abin da yake shine mafi alkhairi gare mu. Allah kuma ya sa mu gane saitin musulunci, mu tsaya akan saitin musulunci. Duk yanda runtsi ya kai, duk yanda wahala ya kai, Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin Islama. Allah ya kashe mu kuma akan shi. To saboda lokaci yana za mu kwana, sai Allah ya kai mako mai zuwa, sai daga tsaya kamar lokacin da ke cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai addu'a ko sallu ala nabi. To wannan karatu mai kamar karanta muka fassara shi daidai, Allah shi data da mu da ladan kuran da muka yi a cikin Allah shi yafe mana, shiga fata mana abinda a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu.
Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da buƙatar sa alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmai masu neman aure masu samu ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda da shi suke neman ƙari, Allah ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunan su, iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fitin da suke aukuwa a wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yanda zamani ya canza, Allah ka tabbata mana da imanin suka zakatan mu. Allah ka munafaka gabaki ɗaya. Ya Allah, wannan al'amari na canjin kuɗin nan, Allah ka tabbata abin da shine mafi alkhairi. Ya Allah ka tabbata abin shine mafi alkhairi. Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka fitar da mu daga irin wannan kange muka samu ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ka mana muwafaka gabaki ɗaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك وانصر عبادك الصابرين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بدينك الإسلام كيدا فكد له. اللهم عليك بكفار اليهود والنصارى وباقي الكوافر أجمعين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مكاتبنا وفي مدارسنا وفي مستشفيانا وفي أسواقنا وفي أماكننا كلها وغيث ما كنا. اللهم كن بنا رؤوفا رحيما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الظالمين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيز المقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعاءنا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع.